Bismillahirrahmanirrahim. A ruwan sama ƙaddara ta same ni. Babi na 10. Kina ji na? Za ki tashi ko sai ranki ya ɓaci? Shiru tai kamar bata ji ta ba. Sai da ta ji alamun Inna za ta miƙe kafin ta tashi, kamar za ta yi kuka. To ni Inna me zan mata? To uwarki za ki yi mata. Maza karɓe ta ki ba ta nono. Zaro ido ta yi ta ce, nono kuma Inna? Ai madara za a bata, ni kam wallahi ba dai nono ba. Wallahi kika sake na tashi za ki ji a jikinki. Kuka ta fashe da shi ta ce, ai akwai madara. Ɗazu da kike haɗa kaya na gani, bari na haɗa na baku. Zan karanta yadda za a haɗa. Inna kam lokacin ta kai bango. Ganin yadda Jidda ke kuka, ga dare ya sa ta tashi. Bata san lokacin da ta ɗauke ta da mari ba. Ai ko abinka da mai tsoron duka. Gaba ɗaya ta gigice. Maza ciro nono ki bata. Ai ko gaba ɗaya ta cire rigar bireziyan ma ɓalle ta ta yi, ta ajiye gefe. Don ita bata san duka Inna ko kallonta ba ta yi. Ta ce, maza gyara zama. Babu musu ta gyara. Riƙe ta hannunta ta yi har yana rawa. Ta karɓe ta. Inna ta saita ta ta sa mata a baki. Ai ko karaf ta karɓa. Sai da Adda ta zabura. Ƙut-ƙut kawai kike ji, Adda kam sai kuka kawai take yi. Za ki min shiru ko sai na ƙara miki wani dukan? Shiru tai tana jin wani zugi a zuciyarta. Don ta tsani 'yar shi ya sa ko kallonta ba ta yi ba bare ta yi tunanin ɗaukar ta. Inna ce ta juya ta ɗayan, haka sanda ta sha ta yi nak, kafin ta karɓe ta ta kwantar da ita, ita ma ta koma barci. Washegari da sassafe Amir ya bugo, nan ta sanar masa da sunan da aka sa. Allah ya yi mata albarka. Abin da ya ce kenan. Miƙa wa Adda wayar ta yi suka ɗan taɓa hira, kafin ya kashe. Uncle ma da wuri ya zo ya wuce school. Hajiya Ikilima ita ta yi wa yarinya wanka, Inna kuma ta yi wa Adda. Ai ko ga mamaki 'yan anguwa yara da manya suka rinƙa shigowa, wai sun zo barka. Tun daga ranar suke shigowa, kana gani ka san gulma ke kawo su, don yanzu sun saba da hakan. Uncle kam har amminsa sanda ta wa Inna barka. Haka aka ci gaba da daru da Adda, kullum a faɗa suke, kafin ta ba da nono. Yau take suna rago huɗu aka yanka, don Abdulmajid ma biyu ya yi, bai san Amir ya yi ba. Haka siyayyar kaya ma, duk da wanda suka yi a baya sai da ya sake yi. Ga kuma ready-made ya sassaya mata na fitar suna. Kayan Amir aka kawo kuma ga na Uncle. Kawai sai Inna ta fashe da kuka, tana sa mata albarka. Ragunan ma Hajiya Ikilima ta ce za ta sa a soya duka a kawo. Ba ƙaramin daɗi Inna ta ji ba, don ba ta da ƙarfin soya rago huɗu. Dama Adda kam babu yanda ba a yi da ita ta yi ado ba ta ce babu abin da za ta yi. Ko sabon kayan ma sanda Uncle ya nuna ɓacin ransa kafin ta saka. Haka rayuwa ta ci gaba. Amir ya samu ya zo ya gansu a kwana 3 ya koma. Inna da Abdulmajid su ke lura da Jidda don ba ƙaramin son ta suke ba, ban da Adda, da banda ba da nono babu abin da ke haɗa su. In Inna ba ta kusa sai dai ta yi kukan jini, ko kallonta ba ta yi. Bayan wata 8, Adda na hango zaune ta yi ƙiba ta yi kyau sosai, hankalinta kwance, ta sa shinkafa da miya a gaba tana ci, don gaskiya favourite ɗinta ne, da tea ta mai kauri a gefe, don ba ƙaramin cin abinci shayarwar ke sa ta ba, bare Jidda sarkin tsotso ce. Rarrafe take yi ta yi ƙiba ta yi kyau. Gargasa ce yarinyar duk jikinta gashi ne, sai dai na fuskarta kamar an mata gyaran fuska har goshi, ga manyan ido farare tas, ga ta ba dai fari ba, ko maƙiyi sai ya sake kallonta, ga ta ƙatuwa da ita masha Allah. Abin da na ce kenan. Sai dai wani abu duk irin zalunta da Adda ke ci ba shi zai sa in tana jin barci sai ta sauka a jikin Inna ta rarrafa ta nemi duk inda Adda take ta kwanta ba. Wani lokacin ko hannunta ne sai ta ɗaura kan cinyarta, wani lokacin kuma ta ɗaura kanta a cinyarta, ko kuma kawai ta kwanta kusa da ita. Ita kam ko kallonta ba ta yi, sai dai idan a idon Inna ne har akan ɗaga ta a rungume ta. In ma ta nuna za ta sha nono a bata. Cikin sauri da zafin nama ta ƙaraso gun, ita bata ma lura da ita ba, hankalinta na kan waya da kan abinci. Gaba ɗaya daga tin har shinkafar ta zubar, ai ko sai lokacin ta ga ɓarnar da ta yi. Wani wawan mari ta sakar mata, ai ko gaba ɗaya ta shiɗe da wani ƙara. Inna na kallon su, don daga gunta ta fito. Da sauri Inna ta zo ta ɗaga ta sama, amma gaba ɗaya ta shiɗe kamar numfashinta zai ɗauke. Sai jijjiga ta take yi amma a banza. Kuka kam kamar ana mintsininta. Inna bata san lokacin da ta kifa ma Adda mari biyu lafiyayyu ba.
Daidai da shigowar Uncle da ya kai hannu ya karɓi Jiddatul Khairi da ke kuka kamar an cire mata rai. Har waje ya koma da ita ya buɗe mota ya bata cakulet, amma a banza, sai kuka take yi babu ji babu gani. Haka ya dawo da ita yana ta jijjiga ta. Adda jikinta ba ƙaramin sanyi ya yi ba, ko kukan ma ba ta yi ba. Miƙa mata hannu ta yi amma sai ta rufe ido ta ƙanƙame Uncle, ta yi luf a jikinsa, tana kukan. Sake miƙa mata hannu ta yi ga mamaki, ai ko gaba ɗaya ta taho tana wani sabon kukan. Jijjiga ta ta yi kaɗan ta yi kuf a jikinta, tana ta ajiyar zuciya. Duk sai ta ji wani kunya. Ta wuce ɗaki da ita, nono ta bata ta yi barci ta kwantar da ita kafin ta fito. Nasiha Inna da Uncle suke mata sosai. Tun daga ranar bata sake gigin dukanta ba, kuma bata kula ta sai dai kallo tsakaninsu. Adda, gobe insha Allah za mu tashi da gyaran ɗakin can, kin ga wannan ya mana kaɗan yanzu. To Inna, Allah ya kai mu. Hakan ko aka yi. Washegari Inna na mata wanka ta dama kununta ta sa a flask ta kai ta gun Hajiya Ikilima, don dama sun saba, saboda suna zuwa da Inna, ita ma tana shigowa aiki suka fara tuƙuru. Suna cicciro kayan ɗakin, ai ko sai ga jaket, da sauri Inna ta miƙa mata ta ce, "Maza kai waje ki yar da ita, don ba na ko ƙaunar ganinta." Yanda ta riƙe kamar kashi, har da toshe hanci suka yi kicibis da Uncle. "Meye wannan Adda har da toshe hanci?" "Jaket ɗin azzalumin nan ne da ya sa min, shi ne Inna ta ce na fita na yar, ba ta son gani." Bai ma gane me take faɗa ba. "Wani azzalumi kuma?" Cikin wani irin murya. Yarinyar Jiddatul Khairi. Zare ido ya yi kafin ya karɓa jikinsa har yana rawa. Bai ce mata komai ba ya wuce ya buɗe boot ɗin motarsa ya saka. Yau shekarar Jidda Khairi 1, kuma satinta ɗaya da yaye. Don tun da Inna ta ga ta kama ƙasa kuma babu abin da ba ta ci ta sa aka yaye ta. Adda kam ranar kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, tsabar murna. Bata wani ba su wahalar yaye ba don ta kama abinci masha Allah da ita, babu inda ba ta shiga ta fita, sai dai ga ta nan ba su san da wanda ta yi kama ba. Ita ba fara ba ce kuma ba baƙa ba ce, don Adda fara ce ba kuma farin da ya yi yawa ba, hancinta dogo ɗan daidai, sai bakinta ƙarami, kuma tana da manyan ido sai dimple duka kumatunta yake da shi, saboda ita kam sak mahaifinta ne, babu abin da ta ɗauko na Inna, kuma ba ta da jiki kwata-kwata, sai dai yanzu da haihuwa ne ta yi hips sosai. Ɓangaren Amir kam alhamdulillahi. Duk sun kammala aikinsu garin su Naina, wato mai kama da Adda, nan ne ba su samu wanda zai zauna ba, haka ne ya sa ogansu ya roƙe shi da ya ɗan zauna kafin su samu mai zama. Hakan ko aka yi, bai yi musu ba don yanzu gidan su Nainan kamar gidansu ne, ya samu karɓuwa sosai a gun iyayenta, kuma sun yaba da hankalinsa sosai, da sanin ya kamatansa, don gidan nasu akwai sanin addini, ko da a ƙauye suke ba wai ƙauye har haka ba ne ba su fasa neman karatun Arabic ba daidai gwargwado akwai wannan. Haka Amir tarbiyyarsu da ɗabi'unsu ke burge shi. Abdulmajid kam shirin biki ake yi sosai, yau saura sati ɗaya, kallo ɗaya za ka yi mishi ka san yana cikin damuwa, duk ya rame ya lalace ya yi baƙi. Haka Amina ma, ita kam kullum a sintirin asibiti suke, sai dai abu ya ci tura, tunda biki ya ƙarato dakta ya riƙe ta, don jininta ya hau sosai, ga ta yarinya da ita. Mahaifiyarta kam ita ma duk ta fita hayyacinta, ga mahaifinta ya ce sai dai idan ta zama gawa ne ba za a kai ta gidan Abdulmajid ba. Yau tun da Jiddatul Khairi ta tashi take musu rikici, ba yunwa ba ƙishi, amma ta ɗauki kofi sai yawo take da shi, babu hali a karɓa sai kuka. Su Adda kam an samu abin yi, sai ta saci idon Inna sai ta karɓa kwaf ɗin sai ta fara kuka, tana yarenta tana nuna ta, za ta gurin Inna sai ta ba ta kwaf ɗin. Inna kam na kallon su, baƙin ciki ya hana ta magana, kawai sai ta yi biris tana jin su. Haka suka kusan wuni ranar har Inna ta goya ta ta ƙi barci, haka ta sauke ta. Tun da aka haife ta ba ta taɓa yi musu irin rikicin nan ba. Wajen ƙarfe 4 na yamma Adda ce zaune suna chatting da Yaya Amir, hankalinta kwance. Jiddatul Khairi ce za ta wuce da kwaf ɗinta. Fisge kwaf ɗin ta yi nan ta faɗi ƙasa tana kuka sosai. Daidai da shigowar Uncle, Inna na kwance na ta hangen su. Da sauri ta miƙe tana kuka tana yarenta, ta nuna Adda. Ta yi gun Uncle, ɗaukar ta ya yi ya rarrashe ta. Ko kallon Adda bai yi ba ya haɗa rai, kamar bai taɓa dariya ba. Zai wuce, "Ina wuni Uncle?" Cikin wani irin murya da bata taɓa ji ba kuma bata san shi da shi ba ya ce, "Lafiya." Ya wuce ta.
Jikinta ba ƙaramin sanyi ya yi ba. Da sallama ya shiga gun Inna. Bismillah. Ɗan gefen gado ya nema ya zauna suka gaisa da Inna. Inna, don Allah ina so zan fita da Jiddatul Khairi ne. To babu damuwa, bari na canza mata kaya. Baƙin wando da ya ɗan kama ta ta sa mata da wata pink riga mara hannu, sai sweater mai dogon hannu purple. Ta kalli baƙin ta miƙa ma Uncle ita har da yi ma Inna bye bye. Ganin dressing ɗin nasu ya sa ta ce ma Uncle tana zuwa, don ko kallon ta bai yi ba. Da sauri ta fito da jakar kayan kwalliyar Jiddatul Khairi. Gashinta da ke kwance a bayanta, dama ɗaya aka kama mata shi ta warware ta taje ta shafa mata gai. Gashin sai sheƙi yake yi, ta raba uku ta kama biyu a gaba ɗaya a baya. Ribbons ɗin na gaban pink ne sai na biyun purple, sai headband pink da ɗan dot fari a jikinsa. Turaren yara da Uncle kullum ke siyo mata mai ƙamshin strawberry ta fesa mata da ɗan man baki. Ba ƙaramin kyau ta yi ba don ko ni sai da na ji kamar na karɓo ta. Tun da ta fara gyaran Uncle ke kallon ta, don ba ƙaramin burge sa suka yi ba. Sun yi kyau sosai sai murmushin da bai san yana yi ba yake yi. Hannunta ta kama suka iso har inda ya harɗe hannunsa yana kallon su. Ta miƙa masa ita da sauri ya karɓe ta, ya mata peck a kumatu suka fita. Direct wata kasuwa suka wuce. Jiddatul Khairi an ga yawo sai yare take yi masa. Shi dai kam babu abin da yake fahimta banda Baba take kiransa. Wani ƙaton gini katafare na ga sun yi parking. Wata jaka ya ɗauko da Jiddatul Khairi suka shiga ciki. Mutane ne dama a gurin. Gaisawa suka yi da wani ɗan dattijo cikin girmamawa. Don Allah ina neman Alhaji Hamza ne. Ayya, ka ko yi sa'a ya kusa tashi daga ofis. Can bari na sanar da shi. Ok Tom, babu damuwa, na gode. Baba bai fi minti 2 ba ya fito. Yana murmushi ya ce masa bismillah. Godiya ya sake yi masa ya turo ofis ɗin. Wani ƙamshin turare designer ne ya daki hancinsa. Da sallama ya shiga suka gaisa cikin fara'a. Ya nuna masa wata kujera mai kyau ya zauna. Sai dai idonsa na kan Jidda da take ta faman kalle-kalle abinta. Sai ya ji son yarinyar har zuciyarsa. Alhaji Hamza ko? I, ni ne, baka gane ni ba ko? I, ka san 'yan kasuwarmu wannan kasuwar muna harka da mutane da dama gaskiya. Ban tuna da fuskarka ba. Murmushi Abdulmajid ya bai ce komai ba. Ku yi haƙuri, rubutun ba editing ba komi. In na ce ba komi ina nufin ba komi, kawai an tafi da shi ne kara zube. Ga dai labarin ya daɗi amma kara zube aka tafi, sai a hankali. To ku yi haƙuri. Har kusa da shi ya zo ya miƙa Jiddatul Khairi, amma ta ƙi, sai ƙanƙame Uncle ta yi. Murmushi ya yi ya ce, "Baby mai sunanta?" Jiddatul Khairi. Masha Allah, nice name. Ita ma baka gane ba ko? Shiru ya bai ce komai ba, don bai ma san me zai ce masa ba. Saƙo ne na kawo maka ga shi nan. To, madalla, amman daga ina? Kar ka damu, idan ka buɗe za ka gane. Ɗaukar jakar yayi ya zauna kusa da Uncle ya buɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da zuciyarsa ke faɗi kenan. Gaba ɗaya ji yayi duk wani jijiya na jikinsa sun daina aiki, duk da sanyi irin na garin Jos, ga AC amma bai hana shi zufa ba. Gaba ɗaya Hamza ji yayi kansa na juyawa, zaman ma ya gagara. Ƙasa ya sulale ya zauna jikinsa sai rawa yake yi, zuciyarsa kamar zai fito waje. Addu'a kawai yake yi, duk wacce ta fito bakinsa, ga zufa, kai za ka rantse ruwa aka zuba masa a jikinsa. Abdulmajid dai sai kallonsa yake yi, banda Jiddatul Khairi da ta dame sa sai ya sauke ta. Cikin in'ina yake magana da ƙyar. Don girman Allah ina take? Don Allah tana ina ne ka kai ni na nemi gafararta. Ko zan samu natsuwa da kwanciyar hankali a rayuwata. Wallahi tun ranar da abin nan ya faru, babu wani haske ko jin daɗi a rayuwata. Kullum tunani nake ko zan ganta na bata haƙuri, kuma na nemi gafararta. Wallahi ina cikin damuwar da kallo ma ba za ta fahimtar da kai. Ka ceci rayuwata, albarkacin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dakatar da shi Abdulmajid ya yi da cewa, ina za ka ga haske ka cuci marainiyar Allah? Haske sai dai ka ji sunansa amma ba za ka taɓa ganinsa ba. Ka cutar da ita don ka ga ba ta da gata. Kana tsammanin dama Allah zai bar ka ne ka ji daɗin rayuwarka? Tashi ya yi tsaye. Za ka ji sammaci a kotu, sai ka yi duk waɗannan bayanan a can.
Ka saurari sammaci. So masu saurare.